الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Juma'a wacce ta daidai da ranar 9 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 31 ga watan 3, 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisinmu na tara a cikin wannan wata, shine kuma majalisi na 74 a cikin wannan sura, shine majalisi na 301 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 102. Kafin nan muna addu'a ga 'yan uwa da suke aiko bukatu na neman addu'a. Muna addu'a Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi, wanda suke fama da matsaloli Allah ya yi musu. Sannan waɗanda suke taimakawa wajen gudanar waɗannan karatuttuka da ɗaukar nauyinsu da ɗaukar nauyin makarantar gaba ɗaya wadda take gudanar da waɗannan karatuttuka, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, sanya albarka cikin rayukansu da rayuwar iyalansu, sanya albarka cikin dukiyoyinsu, ya sa aljanna ce makomarsu. Allah subhanahu wataala ya sa mu yi tarayya da mu da su a cikin lada. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Anan an cirata ne daga tsoratar da waɗanda ake magana da su, wanda su ne muminai. Ana tsoratar da su a ayoyin da suka gabata, ko an tsoratar da su a ayoyin da suka gabata game da yaudara da kuma waswasin wasu daga cikin ahlul kitabi. An tsoratar da su game da wannan, sannan an nuna musu hanyar da za su yi riko da ita domin su kuɓuta daga wannan makirci nasu. To sai aka yi intikali daga nan zuwa ga zaburar da su akan cikar takawa. Ana zaburar da su su zama masu cikakkiyar takawa, domin a cikin samun cikakkiyar takawa ne maslahansu za ta karu, tabbatuwarsu akan imani zai kafu, wato kafuwarsu akan imani zai tabbata. Sai ya zama khitab ne li ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, magana ce da ake fuskantar da ita zuwa ga sahabban manzon Allah, amma wa yasri ila jami'i ma yakunu min ba'dihim. Sannan khitab din zai shuɗe zuwa ga, zai zarce zuwa ga duk wanda za su biyo bayan su. Ana magana da sahabban manzon Allah kai tsaye, amma maganan ta shafe su, ta shafi waɗanda za su biyo bayan su. Malamai suna lissafa wannan ayar a matsayin aslun ne azim min usulil akhlaqil islamiyya, wato asali ce babba, asali ce mai girma daga cikin usul na ɗabi'u da kyawawan halaye irin na addinin musulunci. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku waɗanda suka yi imani suka bayar da gaskiya, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. A cikin Alkur'ani Allah yana yawaita umarni da takawa. A cikin Alkur'ani Allah yana yawaita yin umarni da takawa cikin ayoyi masu yawa. Balma Allah ta'ala ya mayar da takawa ita ce wasiyarsa zuwa ga dukkanin halitta.
Yace walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kuma haƙiƙa mun yi wasici ga waɗanda aka ba wa littafi kafin ku, wa iyyakum, haka kuma muna yi muku wasiya. Wannan wasiya ce daga Allah. Allah ya ce muna muku wasiya an ittaqullah, ku zama masu kiyaye dokokin Allah. Suratul Nisa'i aya ta 131. Haka Allah subhanahu wataala ya yi wa halittunsa, musamman aljanu da mutane, wasiya da takawa. Ita kuma takawa, kalmar attaqwa ma'khuzatun min alwiqaya, an samo ta ne daga alwiqaya, shine kariya. Shi yasa malamai suke cewa asalinta waqwa ne, waqwa mu'annas ne daga alwiqaya, sai aka mayar da ita ta dawo taqwa. Ita kuma alwiqaya shine ittikhazul insan ma yaqihi alladhi yadurruhu, mutum ya riki abin da zai kare shi daga abin da zai cutar da shi. Shi yasa malamai suke cewa wato fassara mafi kyau wadda za ta tattaro maka dukkanin ma'anonin takawa shine ta'arifin da malamai suka yi wa takawa, inda suke cewa at-taqwa ittikhazu wiqayatin min azabillah bi fi'li awamirihi wa ijtinabi nawahi. Takawa shine riƙon kariya daga azabar Allah ta hanyar aikata dangin umarninsa da kuma barin dangin haninsa, abubuwa da ya umarni da abubuwa da ya hani. Wanda shine ajma'u ma yuqal, shine mafi wato haɗewar abin da za a faɗa game da takawa. To da Allah ta'ala ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi, wannan haqqa din maf'ul ne, maf'ulun ne mutlaq, wanda ya zo ne domin ya bayyana irin nau'in takawar da aka umarce mu mu yi. Ma'ana ittaqullaha ala hadzal wajh, ku kiyaye dokokin Allah ta wannan fuskar, wanda shine haqqa tuqatihi, irin yanda ya cancanta ku kiyaye dokokinsa. Sai zama ma'anar haqqa tuqatihi ai an tattaquhu, an tattaqullaha mastata'tum. Sai zama ma'anansa ku kiyaye dokokin Allah da gwargwadon iya ikon da kuka samu. Domin ita wannan takawar, kiyaye dokokin Allah gwargwadon ikon da ka samu, wato iya ikon da ka samu, mastata'tum, ita ce takawar da aka umurce mu a can cikin wata aya a Suratul Taghabun aya ta 16, da Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku kiyaye dokokin Allah iya ikon ku, iya gwargwadon da ka samu hali. Ma'ana ubzulu kullama tastati'una fi taqwallah, ku malala dukkan abin da kuke iyawa a cikin takawar Allah, a cikin kiyaye dokokin Allah. Kenan haqqa tuqatihi ko haqqut taqwa shine Allah ya kuna fiha taqsir, kada a samu gajiyawa ko a samu taksiri, kasawa a cikin takawarka. Shine ma'ana haqqa tuqatihi, iya abin da daga nan ba za ka iya wucewa ba. Wannan shine ma'anan fattaqullaha mastata'tum, domin al-istita'a ita ce al-qudra. Istita'a shine qudra, al-istita'a ita ce qudra. Ita kuma at-taqwa maqdurun ne, maqdurun ne lin-nas. Taqwa abu ne wanda mutane suke da ikon aiwatarwa. Taqwa abu ne da mutane suke da ikon aiwatarwa, domin Allah bai dora wa bayansa abin da ba za su iya ba. Duk abin da ya ce ku kiyaye, to ya san za su iya kiyayewa. Abin da ya ce su bari, ya san za su iya bari. Abin da ya ce su yi, ya san abin da suke iya yi ne. Da haka takawa abu ne da zai iya yiwuwa. To shi yasa aka ce mu kiyaye dokokin Allah iya yanda muka samu iko. Shi yasa kada wani ya tsammanin cewa fattaqullaha mastata'tum ta zo ne dan ta raunana al'amarin taqwa, domin akwai masu ganin tunda an ce fattaqullaha mastata'tum ana nufin ka kiyaye dokokin Allah yanda ka ga dama, yanda ka ga dama. Ba haka ake nufi ba. Ba ana nufin ka bi dokar Allah yadda kake so ba, ba yadda kake so aka ce ba. A'a, mastata'tum, iya yanda ka samu iko. To kenan idan mutum ya ɗauki wannan ayar ya mayar da ita ma'ananta ka kiyaye, ka bi dokar Allah yanda kake so ko yanda ka ga dama, ma'ana kana iya yin abu, wato kana iya yin sadaka da abin da yake kuɗi ne da zai kai jika 100, kana iyawa. Amma suka ce ai Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, sai ka ɗauki jika 1 ka bayar. Wannan ba shi ake nufi da mastata'tum ba, ba shi ake nufi da mastata'tum ba. Mastata'tum shine ka yi iya abin da daga nan ba za ka iya wuce nan ba. Da haka wannan ayar ba dalili ba ce da take nuna cewa takawa ai al'amari ne mai sauƙi, ka yi abin da ka ga dama shine takawa, ba haka take nufi ba. Kenan ma'anar haqqa tuqatihi duka ɗaya yake da ma'anar mastata'tum, da haqqa tuqatihi da mastata'tum duka ma'ana ɗaya suke bayarwa.
Gini akan wannan sai zama ayar ba mansuha ba ce, aya ce muhkama ba mansuha ba, wanda wannan shine magana mafi ƙarfi. Akwai maganar da suke cewa ayar an shafe hukuncinta domin a cikinta an yi umarni da abin da yake akwai tsanantawa a ciki, domin suka ce abin da ake nufi da haƙƙa tuqatihi, kamar yadda Ibn Mas'ud ya fassara ya faɗa, Ibn Abi Hatim ya fitar da asar ɗin Ibn Mas'ud mawqufan alai, wasu malamai sun fitar da shi marfu'an, amma ya fi inganci mawqufan ala Ibn Mas'ud. Yana cewa at-taqwa shine an yuzkara fala yunsa, shine a tuna Allah, a riƙa tuna Allah kada a manta da shi. Ma'ana ko yaushe zama kana cikin tuna Allah ba za ka manta shi ba. Wa yuta fala yu'sa, a yi masa da'a ba za a saba masa ba. Wa yushkara fala yukfar, a gode masa kada a butulce masa. Wannan shine ma'anan takawa. To suka ce da ya zama wannan ita ce ma'anan takawa, sai suka rawaito cewa to a lokacin da ayar ta sauka suka ga an ce takawa shine a tuna Allah kada a manta shi, a yi masa biyayya kada a saba masa, a gode masa kar a yi masa butulci. Sai suka je suka ce ya ma'aikin Allah, suka ce ya Rasulullah, man yaqwi li hadha, wa yake iya samun ƙarfi da zai iya yin wannan, zai iya yin wannan takawar? Dole sai an samu wani da sakaci a wani lokaci, a same shi ya saba ko ya yi butulci a wani guri ko ya manta ya gafala daga ubangijinsa. Kenan wannan ayar umarnin da ya zo a ciki ya yi tsanani. To sai suka ce sai Allah ya saukar da faɗin Allah ta'ala fattaqullaha mastata'tum. To suka ce fattaqullaha mastata'tum shi ya zo shi sai shafe wannan ayar haqqa tuqatihi. To amma dai magana mafi kyau na malamai, ita wannan fattaqullaha mastata'tum in ma asar din ya inganta, ita bayani take yi, ƙarin bayani take yi, ba naskho ba ne. Tana ƙarin bayani ne akan ayar, ba shafi ta take yi ba, tana ƙarin bayani ne akan ta, kamar yadda almuhaqqiquna suka tabbatar. Saboda ya yaɗu a wajen almutaqaddimin, malaman da suka biyo baya suna itlaqin, ko kuma malaman da suke almutaqaddimina ne, malaman da suke magabata, ya yaɗu a bakunan su suna itlaqin kalmar an-nasxu ala ma yashmulul bayan, abinda yake kunsar bayani, abinda zai zo da ƙarin bayani ko taksisi, sai su yi itlaqin nasxu a kansa. To idan aka ji magabata sun ce nasxu, sai ya yi tsammanin nasxu na shafe ayar ake nufi, amma mai yiwa ya zama suna nufin nasxu ma suna nufin me? Suna nufin ƙarin bayani akan ayar ko kuma taksisi. Dan haka aka samu cikin magabatan ma irin su Ibn Abbas sun tafi akan cewa ayar ba a shafe hukuncinta ba, kamar yadda Ibn Kasir ya fitar da asar na Ibn Abbas yana cewa lam tunsakh walakin haqqa tuqatihi an yujahidu fi sabilillahi haqqa jihadihi wala ta'khuzuhum fillahi lawmata la'im. Yana cewa ayar ba a shafe hukuncinta ba, sai dai abin da ake nufi da haqqa tuqatihi shine an yujahidu fi sabilillah, su yi jihadi fi sabilillahi haqqa jihadihi, irin iya ƙarfin su, iya ƙarshen inda ba za su wuce nan ba, ma'ana su yi jihadin haqqa jihadihi, irin iyayen da ya cancanta su yi. Wala ta'khuzuhum fillahi lawmata la'im, kada zargin mai zargi ya kama su a wajen bin Allah, kada ka yadda zargin wani ya hana ka bin Allah. Wa yaqumu bil qisti walau ala anfusihim wa abaihim wa abna'ihim, su tsayu da adalci ko da ko akan kawunan su ne su yi adalci, ko da akan iyayensu ne su yi adalci, ko da akan ƴaƴansu ne su yi adalci. Shine ma'anan haqqa tuqatih, inji Abdullahi dan Mas'ud. An samu shi ma wani asar daga Anas dan Malik yana cewa la yattaqil Abdullah haqqa tuqatihi hatta yukhzana min lisanihi. Yana cewa bawa ba zai kiyaye dokokin Allah irin yadda ya cancanta ya kiyaye ba har sai idan ya taskace harshensa, har sai idan ya yi wa harshensa linzami, ya san me yake faɗa, to a lokacin ne zai iya kiyaye dokokin Allah yadda ya kamata. To da wannan da ire-irensa yake nuna cewa ayar muhkama ce. Haka magana mafi ƙarfi, ayar ba a shafe hukuncinta ba. Ma'anar da take bayarwa shine ma'anar da fattaqullaha mastata'tum yake bayarwa, ba bambanci. Shi yasa malamai suka cewa akwai wata ka'ida mai muhimmanci wadda ita ce bai dacewa wato kamar ɗalibin ilimi ko ɗalibai, wato ɗalibai ko malamai su riƙa yin gaggawa wajen da'awan nasku, domin da'awan nasku Ba al'amari ba ne mai sauƙi, domin shi in ka ce wannan ayar an shafe ta, to abin wannan fadar naka yana kunsar rushe hukuncin da ayar ta kunsa. Kana cewa an shafe ta, ma'ana hukuncin da take ɗauke da shi ya tashi daga aiki. Kenan ka rushe wani hukunci na shari'a da wannan da'awa ta nasku, ka lalata wani hukunci daga cikin hukunce-hukuncen shari'a. To kaga wannan ba al'amari ba ne mai sauƙi. Duk da zaka samu wasu daga cikin mutane suna yin tasahuli idan mutum ya kasa haɗa tsakanin nassoshi ko kuma ya kasa yin tarjihi, sai ya yi da'awan nasku, wanda wannan kuskure ne. Domin yin haka yana abin da zai rattabu akan wannan shine jefar da wasu hukunce-hukunce na shari'a. Don haka malamai suke cewa matuƙar nassin Alkur'ani ko sunna zai iya yiwuwa a haɗa su, zai iya yiwuwa a haɗa su ta kuma fuska wadda take ingantacciya, a kalli nan, a kalli nan, a ga ta yadda ba su ci karo ba, kuma a haɗa su, to wannan wajibi ne a haɗa su, domin kowane nassi a yi aiki da shi. In har za a iya haɗa nassoshi, to ya zama wajibi ko a haɗa su. Ba za a yi maganar nasko ba ko maganar tarjihi ko abin da ya kama da haka sai in an bi hanyoyi da duk za a iya haɗa su, an ga ba inda za a iya haɗa su, a lokacin da za a yi maganar nasko ko kuma tarjihi. Nasku kuma sai an san tarihi, wace aya ta riga sauka, wace ta sauka daga baya. In ba a san tarihi ba, sai dai a zo kuma a yi maganar tarjihi. In an rasa yadda za a yi tarjihi kuma, sai dai a yi tawakkufi. Amma idan muka ce sai dai shi malamin ya yi tawakkufi wanda ya kasa samun hanyar da zai biya haɗa su, don mun san nasoshi guda biyu ba inda za a yi su zo duka sun inganta, musamman na Alkur'ani, ayoyin Alkur'ani, kuma a zo a ce sun ci karo. A kai ne dai ka ci karo, kai da ka kasa gano abin da ake nufi da su. To haka in mutum ya rasa yadda zai yi haɗa, to kar ya ce an shafi, kar ya yi da'awan nasu. Domin idan mutum ya ce wannan ayar ta shafe wannan, to wacce ya ce an shafe ɗin nan fa, to duk hukuncin da ta kunsa ya rushe shi, wanda kuma wannan ba al'amari ba ne mai sauƙi. Da haka magana mafi kyau, wannan ayar ba mansukhiya ba ce, ma'ana ba a shafe ta ba, domin ba ta ci karo da waccan ayar da ake ganin ta shafe ta ba, ba ta ci karo da fattaqullaha mastata'tum ba. Ma'anan su ɗaya da abin da Allah ta'ala yake cewa a wata ayar, wato la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
Allah ta'ala ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa wa wata rai sai abin da ke wus'inta ne, sai abin da take iyawa. To duka ma'ana ɗaya suke bayarwa. To wasu suka ce ai wannan ayar ma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wasu suka ce ita ce ma ta shafe waccan din. Suka ce ita ce ta shafe abin nan fattaqullaha haqqa, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Sai dai babu wajahi da za a ce wannan ta shafe wannan. Duka ayoyin ma'ana ɗaya suke bayarwa. Abin da yake shine mafi kyau, ma'anar haqqa tuqatihi shine ai bi qadri ma tastati'un, ku kiyaye dokokin Allah da gwargwadon abin da kuke iyawa. Haqqa tuqatihi shine ma amarana Allah bihi azza wajal. Kalmar haqqa tuqatihi, abin da yake nufi shine abin da Allah ya umurce mu a cikin faɗin sa fattaqullaha mastata'tum. Fattaqullaha mastata'tum shine kuma abin nan ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku kiyaye dokokin Allah yanda ya cancanta ku kiyaye. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ya ku masu imani ku kiyaye dokokin Allah iyayen da ya kamata ku kiyaye. A nan muna fahimtar wajabcin takawa, wajabcin kiyaye dokokin Allah yanda ya dace, yanda ya cancanta a kiyaye, saboda umarni Allah ya bayar. Al'amru kuma yaqtadi al-wujub, umarni yana hukunta wajabci. Da haka tunda umarni Allah ya bayar, ya nuna wajibi ne a kiyaye dokokin Allah iya ƙoƙarinka, iya yanda ka iya. Wannan wajibi ne. Sannan kuma wannan yana nuna mana al'inaya wal ihtimam bit taqwa, irin yadda ake bawa taqwa kulawa da kuma himmantuwa game da al'amarinta. Ma'ana taqwa wani al'amari ne mai muhimmanci a cikin addini, domin wato shi addinin dokoki ne, kiyaye dokokin Allah kuma shine taqwa. Da haka taqwa al'amari ne mai muhimmanci. Za mu fahimci muhimmancin taqwa saboda lokacin da za a yi umarni da ita, sai da aka kira masu imani, sai da aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Duk abin da kaga an buɗe shi da wannan kiran, to lallai abu ne mai matuƙar muhimmanci. Sannan ana nuna cewa ita taqwa min muqtadayatil iman, tana daga cikin abin da Imani yake hukuntawa. Imani shine yake hukunta takawa. Saboda haka aka fuskantar da umarni da yin takawa zuwa ga masu imani. Ba a ce ya ayyuhan nasu ba, sai aka ce ya ayyuhan ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Da an san imani shine abin da yake hukunta takawa. Akwai imani ne ake iya nuna barin takawa da ƙin kiyaye dokokin Allah yana daga cikin abin da zai iya warware musuluncin mutum ma gaba ɗaya. Takawa yana daga cikin abin da zai warware imanin mutum, domin idan aka kira mutum da wata sifa, to wannan sifar takan karu ne da gwargwadon abin da aka bashi, gwargwadon karuwar abin nan da aka bashi umarni da shi. An baka umarni da takawa bayan an ce maka ya kai mai imani, to ashe takawar tana karuwa, wannan sifar ta imani tana karuwa. Takawar tana raguwa, wannan sifar ta imani tana raguwa. Daka idan aka rasa ka da takawa gaba ɗaya, to za a rasa ka da imani, saboda an alakanta takawar da kuma wato imaninka. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku kiyaye dokokin Allah irin yanda iyayen da ya kamata a ce kun kiyaye. Ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kuma kada ku mutu face ku kuna musulmi. Wannan dai yana daga cikin wancan khitab din da ya gabata, cikon bayani ne. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, duka yana shiga cikin khitab din da ya gabata. Da Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, yani illa wa antum muslimuna lillahi zahiran wa batinan, face kuna masu miƙa wuya ga Allah a zahiri da baɗini. To a yayin da ya kasance ba wanda ya san lokacin mutuwarsa, ko akwai wanda ya sani? Ba wanda ya san lokacin da zai mutu. Lokacin mutuwar mutum abu ne wanda yake jahiltacce a wajensa, an ɓoye sanin wannan, da kuma ɓoyewar yana da muhimmanci. To da inda ka san yanzu misali watakila sauranka shekara 3 da ka mutu, ko sati 3, ko wata 3, ko sati 3, to kaga hankalin mutum zai tashi, ko mutum zai kiyaye dokokin Allah da takawa da tsoron Allah da sallah da azumi saboda ya ga mutuwa ta yi kusa. Shi yasa sai aka ɓoye lokacin, aka ɓoye lokacin zuwanta. To nan da aka hana cewa kada ka mutu face kana musulmi, kuma kai baka san lokacin mutuwar ba, to wannan zai lazumta kenan kada ka rabu da musuluncin sai har mutuwa. Wanda shi da abin da zai lazumta maka, tunda baka san lokacin, kana iya cewa to bari in dan ajiye musuluncin bayan sati 2 na ci gaba, ko in mutuwa ta zo sai in maza in tafko shi. To baka san lokacin da mutuwan za ta zo ba, tana iya zuwa fujatan, kwatsam ta abko ba tare da mutum ya shirya ba. Kenan abin da dai ake nufi, mutum ya riƙe musuluncin kada ya rabu da shi har mutuwa. Shi yasa Ibn Kasir yake cewa ai hafizu alal Islami fi hali sihhatikum wa salamatikum, ku kiyaye musuluncin a halin lafiyarku da kuma kukutarku, litamutu alaihi, domin ku mutu a kansa. Yace fa innal karima qad ajra adatahu bi karamihi annahu man asha ala shay'in mata alaihi. Domin alkarim shine mai daraja, mai girma, wanda shine Allah, ya gudanar da al'adarsa cikin karamcinsa cewa duk wanda ya mutu akan abu, abin nan, duk wanda ya rayu akan abu to zai mutu a kansa. Duk wanda ya rayu akan abu zai mutu a kansa. Haka duk wanda ya rayu akan musulunci to zai yi me? Zai mutu akan musulunci. Wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi, kuma duk wanda ya mutu akan abu to akan shi za a tashe shi. Duk wanda ya mutu akan abu akan shi za a tashe shi. Da haka idan mutum ya rayu akan musulunci zai mutu akan musulunci, kuma zai tashi me? Zai tashi yana musulmi, zai tashi a cikin musulmi. Allah ka tashe mu a cikin al'umma musulmi. Da haka shine Allah ta ma'anar faɗin Allah ta'ala wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku mutu face kuna musulmi, ma'ana kada ku rabu da musulunci har mutuwarku. To musulunci a nan da aka ce illa wa antum muslimun, hadda imani yana shiga, domin idan kalmar islam ta zo ita kadai tana kunsar hadda al-iman, kamar yadda ayoyi da yawa sun shuɗe mana a baya da wasu ayoyi da za mu tarar nan gaba insha Allah, wato kira zuwa ga cewa kada mutum ya mutu face yana musulmi. An samu irin waɗannan kiraye-kiranya ko kuma addu'a da wasu magabata suke cewa Allah ya kashe su musulmi. Ba sa cewa Allah ya kashe su musulmai muminai, sai su ce Allah ya kashe su musulmi. To a duk inda wannan ya zo yana nufin musulmi Musuluncin da ya ƙunshi mai imani, kamar faɗin Allah ta'ala: "Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin." Ya Ubangijinmu, ka kwararo mana da haƙuri, wa tawaffana muslimin, kuma ka kashe mu mana musulmi, ma'ana muna musulmi masu imani, a Suratul Araf aya ta 126. Haka a Suratu Yusuf, Annabi Yusuf yana addu'a, yana cewa: "Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani muslimin, tawaffani musliman."
والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Yana cewa: "Anta waliyyi fid dunya wal akhirah", ya Allah, kai ne majibinci na a duniya da lahira, tawaffani musliman, ka kashe ni ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, kuma ka riskar da ni da mutanen kirki. Kaga da ya ce ka kashe ni musulmi, nan musulmi ma'ana musulunci wanda yake kunshe da imani. Kalmar Islam idan ta zo ita kadai tana kunsar hadda al-iman. Duk da an samu ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yana yin addu'a a lokacin da yake yi wa mamaci addu'a lokacin sallar jana'iza, yana cewa: "Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam, wa man tawaffaytahu fa tawaffahu ala al-iman." Yana cewa: ya Allah, wanda ka raya shi daga cikin mu, ka raya shi akan musulunci, wanda kuma ka kashe shi daga cikin mu, to ka kashe shi akan imani. Sai manzo Allah ya bambanta tsakanin halayen guda biyu, halin rayuwa da halin mutuwa. To malamai suka ce amsar da za a bayar a nan, za a ce wato canjin da manzan Allah ya kawo a nan a tsakankaninsu, tsakanin halin rayuwa da halin lokacin mutuwa, an ce "Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi alal islam", saboda gyaruwar al'umma gaba ɗaya, ala sabilil umum, gyaruwar al'umma gaba ɗaya, al'umma suna gyaruwa ne bil islam, da musulunci, idan sun yi riko da musulunci. To idan na rayu, ka rayu, kowa rayu, al'umma suka rayu akan musulunci, to al'amarinsu zai tafi cikin tsari, al'amarinsu zai tafi cikin tsari da inganci. Domin al-islam a nan ma'anansu al-istislam, al-islam a nan ma'anarsa al-istislam shine sallamawa da miƙa wuya ga Allah. To idan kowa ya miƙa wuya ga Allah, to kaga sai ya kasance babu inadi, ba taurin kai, ba girman kai, ba kaza ba kaza. Kowa zai zama mai sallama ma lamarin Ubangiji. To sai kaga al'amarin mutane ya miƙe. Wannan shine ma'anar rayuwa akan musulunci. To amma a yayin da ya kasance wato manzon Allah ya ce "Man ahyaytahu minna fa ahyihi al islam", to da ya zo wajen mutuwa kuma sai ya ce "Wa man tawaffaytahu fa tawaffahu alal iman", ko "Wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu alal islam", wanda ka kashe shi daga cikin mu, ka kashe shi akan imani. Suka ce to me yasa aka keɓanci imani a nan a lokacin mutuwa? Suka ce li'anna al-madara ala al-maut, li'anna al-madara inda al-maut ala ma fil qalbi. Domin a lokacin mutuwa yanzu nan ba ayyukanka na zahiri ake duba ba, ana duba abin da yake zuciya ne. A lokacin mutuwa zuciya ake kallo, ba abubuwanka na zahiri ba. Idan mutum ya zo lokacin mutuwa, mai yiwa ma ya ta faɗar wasu abubuwan da ba za a kama shi da laifinsu ba, saboda baya cikin hayyacinsa a lokacin. Zai iya shiga cikin wani halin da ba zai iya yin sallah ba, saboda ya fita daga mai daga hayyacinsa, ya fita daga hayyacinsa. Sai ya sati bai yi sallah ba, baya cikin hayyacinsa. Ya kasa yin azumi, ya duk ba a lissafi da wannan, ana lissafi da zuciyarsa ne. Shi kuma imani abu ne da yake da alaka da zuciya. Shi yasa aka keɓanci ambaton imani a yayin mutuwa. Shi yasa aka keɓanci ambaton imani, aka ce wanda ka kashe shi daga cikin mutu, ka kashe shi alal iman, akan imani, domin ana lura da zuciya ne a daidai wannan lokacin. To amma a cikin wannan ayar da muke karatu da kuma sauran ayoyi da muka yi ishara zuwa gare su, zaka ga ba a ambaci imani ba, sai ya kasance islam a nan yana kunsar hadda al-iman. Kalmar islam tana kunsar hadda al-iman. Za mu zo da ƙarin bayani akan wannan insha Allah in mun zo ƙarshen ayan, in akwai lokaci. Allah ta'ala ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku mutu face kuna musulmi. Ay la tamut illa wa anta muslim, kar ka mutu face kana musulmi. Wannan yana hukunta mutum ya kasance musulmi tun daga yanzu har zuwa lokacin mutuwarsa, domin bai san lokacin da mutuwa za ta afko masa ba. Ayar ba wai tana nufin ka jinkirta musuluncin ba sai ka ga mutuwa sannan ka yi irin na Fir'auna, amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. To kar ka yi irin wannan musuluncin.
Fir'auna ya ƙi musulunta sai da ya ga mutuwa ya ce ya yi imani, yana cikin musulmi. Allah ya ce masa bai yarda da wannan musuluncin ba. Ba wannan ake nufi ba, mutum ya zaman shi ya ƙi musulunci sai ya ga mutuwa sannan ya ce zai musulunta. Bal ayar umarni take yi a gaggauta musulunta kuma a tabbatu akan musuluncin har mutuwa. Shi yasa ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu zanna billah. Kada ɗayan ku ya mutu face shi yana mai kyautata zato ga Allah subhanahu wataala. Kada ɗayan ku ya mutu face yana mai kyautata wa Allah zato. Hadisin Muslim, Imam Muslim ya fitar da shi, hadisin Jabir da Abdullah. Kar ka mutu face kana mai kyautata wa Allah zato cewa Allah zai maka rahama, Allah mai jin kai ne, mai rahama, mai yafe kurakuran bayinsa ne. Ka mutu da wannan kyakkyawan zaton. Kar mutum ya mutu yana munana wa Allah zato. An hadisi ma daga Anas dan Malik radiyallahu anhuma yana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala ala shabin wa huwa fil maut. Manzo Allah ya shiga wajen wani saurayi, wani matashi, a lokacin yana kan gargaran mutuwa. Faqala, sai annabi ya tambaye shi ya ce kaifa tajiduka, kaifa tajiduka, ya kake samun kanka? Qala arju Allah ya rasulullah wa akhafu dhunubi. Yace yanda nake jin kaina ina fatan samun rahamar Allah. Haka nake jin kaina, arju Allah, ina fatan samun rahamar Allah, wa akhafu zunubi, kuma ina jin tsoron zunubaina. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa la yajtabi'ani fi qalbi abdin fi misli hadha al-mawtin illa atahu Allah ma yarju wa amanahu mimma yakhafu. Manzo Allah ya ce la yajtami'ani fi qalbi wal khawf, kwaɗayi da tsoro, la yajtami'ani fi qalbi abdin fi misli hadha al-mawtin, ba sa haɗuwa a cikin zuciyar bawa a daidai wannan lokaci, illa a'tahu Allahu ma yarju, face sai Allah ya bashi abin da yake fata, wa amanahu mimma yakhafu, sannan kuma sai Allah ya bashi kariya daga abin da yake jin tsoro. Saboda ya mutu yana mai kyautatawa Allah zato, yana mai fatan samu, mai jin tsoron zunubinsa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku mutu face ku kuna musulmi. Akwai iskali da malaman nahawu suka ambata a nan, malamai da suke kura da ɓangaren larabci, da wasu suka ma suka tambayi malamai akai cikin faɗin Allah ta'ala wala tamutunna, wannan laɗin nahiya ce ko nafiya? Malamai suka ce laɗin nan nahiya ce, hanawa take yi, ba korewa take yi ba. Kada ku mutu face kuna musulmi, ba wai korewa take yi ba, ba tana kore ba kwa mutuwa face kuna musulmi, a'a, hani take, kar ku mutu face kuna musulmi. Me yasa aka ƙarfafa cewa wato laɗin nahiya ce? Suka ce saboda atfa talab, suka ce li'anna atfa talab ala talab aula min atfi al-khabar ala talab, domin a yi adafin talab akan talab shi ya fi cancanta fiye da a yi adafin khabar akan talab. Idan muka mayar da ita nafiya to ya zama khabar kenan, za a yi adafinta akan ittaqullah, shi kuma ittaqullah talab ne. To amma idan muka mayar da ita nahiya shi ma ya zama talab, sai zama an yi adafin wannan talab din na wala tamutunna akan talab din farko shine ittaqullah. To adafin talab akan talab ya fi fiye da ayi adafin khabar akan talab. Da haka ittaqullaha wannan talabun ne, talabu amrin ne, talab ne na umarni. Shi kuma wala tamutunna wannan shi kuma talabu nahayin ne, talab ne na hani. Da haka wannan adafi shi ya fi a ce nahiya ce, shi ya fi cancanta fiye da a ce mai nafiya ce. To sai suka ce to idan ta zamo nahiya, to abin da zai ba mu iskali nan fi'ili ya zo marfu'i, ita kuma la nahiya jazma take wa fi'ili, ƙarshen sa majzum yake zuwa ba marfu'i ba. To nan kuma an ce wala tamutunna, ta'un ɗin nan wanda daga ita sai nunu tawkid damma gare ta, marfu'iya ce. Wala tamutu, wala tamutunna, ta'un ɗin nan damma ne, kenan harafin sa na ƙarshe madmum ne, da haka ya zama mai marfu'i. To idan nahiya ce ai ba rufu'a ya kamata a samu ba, jazma ya kamata a samu, domin la nahiya tajzimu fi'il mudari, tana yau fi'il mudari jazma ne. To ya za a yi ta kasance nahiya alhali fi'ilin marfu'i ne? Malamai suka ce ai shi kalmar tamutunna Asalinsa idan ka cire masa la nahiya, idan ka cire la ɗin, zai dawo tamutuna, sai ga nunu taukid, tamutunanna. Asalinsa tamutunanna ne, an gane? In an cire la ɗin sai zamo tamutunanna. To amma a lokacin da la nahiya ta zo, to dole za a share nunun ɗin ta ƙarshe, saboda fi'ilin yana daga cikin af'alul khamsa. Fi'ilin da yake cikin af'alul khamsa shi kuma majzumun ne bi hasfin nun, ana masa jazma ne da share masa nunun ɗin. Da haka sai aka share ta mutunanna, nunun ɗin nan sai a share ta saboda jazma. To idan aka share nunun ɗin, to wannan wawan ɗin na jama'a sai ya zo ya haɗu da nunu taukid. Ga wawul jama'a, ga nunu taukid. To shi kuma nunu taukid mushaddada ce, shadda gare ta. Shi kuma harafin da yake da shadda asalinsa harafi guda biyu ne, na farkonsa ɗaurarre, na biyunsa kuma mutaharrik. To idan ya kasance na farkon nunun ɗin ta farko ɗaurarriya ce, to kuma wawun ɗin nan shi ma sakin ne, an samu iltiqa'i sakinai ne. Ina ba ta fahimta. To in an samu iltiqa'i sakinai ne, ashe dole idan harafin baya daga cikin hurufun lin, to sai a yi masa kasra, sai a harraka shi da kasra. In yana cikin hurufun lin sai a share shi. To tun da wawun ɗin yana cikin hurufun lin sai aka share shi, kamar yadda Ibn Malik ya ce in sakina niltaqa yaksir ma sabaq wa in yakun laynan fahazifhu ko abin nan fahazfuhu istahaq. Yace in sakina niltaqa yaksir ma sabaq, idan sukunun biyu suka haɗu, to wanda harafin da ya fara zuwa shi sai ka mai da shi maksur, sai ka mishi kasara. Wa in yakun linan, idan ko harafin lin ne shi na farkon, ya ce fa hazfuhu istahaqqa, to share shi shine abin da ya cancanta. To dan sai mu share wawun din kenan. An fahimta? Wannan wawun din tun da harfin lin ne, an ce wala tamutu nanna, an share nunun din saboda jazma. Yanzu wawul jama'a ya rage, shi kuma ya haɗu da nunun taukid. Nunun taukid ɗaurarre ne, harafin farko ɗaurarre ne. An samu wawun sakin ne, sukun maitan, sannan an samu sukun maitan, sannan an samu nunun din ita kuma ta farko ɗaurarriya ce, sai a share wawun din. Idan aka share wawun din, mai zai saura? Ta'un. Ita kuma ta'un din damma gare ta, sai ta zo sai ta haɗe da nunun taukid. Shi yasa ta samu wannan dammar. Ashe dammar da ta samu ba ta asalin fi'ilin bace ba. Ina fata fahimta. To wannan shi ya kawo dam abin nan dam ta'un din ta zo da damma, shi ya kawo wannan matsalar. Ta'un din wadda take biwa wawun, wawun din an riga an share, sai ta zama madmuma. Shi kuma nunun din nunun taukid ne, da haka sai ita kuma nunun taukid ta tsaya halinta yanda take. Sai li'irabin ya kasance a zahiri la nahiya ita ce ta farko, la nahiya ce. Tamutunna fi'il mudari ne majzumun bila nahiya, alamatu jazmihi hazfun nun. Shi kuma wannan alwawun din almahzufa liltiqa'i sakinaini ita ce fa'ili. Wawun din da aka share saboda iltiqa'i sakinaini fa'il ne, shi kuma nunun din littaukid ne. Ina fata fahimta. Wannan ƙarin bayani ne akan masu koyon larabci. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, ci kada ku mutu face ku kuna musulmi. Jimlar wa antum muslimun hal ne min alwawil mahzufa, hal ne na wawun ɗin nan da aka share a cikin faɗin Allah ta'ala wala tamutunna. Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Anan akwai nuna wajabcin wanzuwa akan musulunci da kuma gaggawar shiga musulunci ga wanda baya ciki, da kuma wanzuwa akan musuluncin har mutuwa, saboda faɗin Allah ta'ala wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sannan kuma ana nuna almadar alal khatima, abinda ake lura da shi shine akan mai mutum ya cika, ba mai rayuwanka ya faro ba. Akan mai mutum ya cika shine abin lura, akan mai mutum ya cika. Muna roƙon Allah ya arzuta mu da kyakkyawar cikawa. Allah ta'ala ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku mutu face kuna musulmi. Ba wai kar ku faro rayuwarku musulmi ba ƙarshe kuma ka zo ba musulmi ba, a kar ka mutu face kana musulmi. Abin da yake gaskata wannan hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah yana cewa innar rajula la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhuluha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli aljannati fayadkhuluha.
Ɗayan ku zai ta yin aiki irin na 'yan aljanna har sai ya rage tsakanin shi da aljannan nan bai rage kamar zira'i ɗaya ba, abin da ya rage bai wuce zira'i, dab da shiga aljannar, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai zama littafi ya gabata a kansa, an sa sunansa, an rubuta sunansa cikin shaƙiyai. Fa ya amalu bi amali ahli nari, sai yi aiki da aiki irin na 'yan wuta a ƙarshen rayuwa, sai ya mutu a kai, fa yadkhulaha, sai ya shiga wuta, fa yadkhuluha, sai ya shiga wuta. Yace kuma haka wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nar, ɗayan ku zai yi ta aiki irin na 'yan wuta a karan farko, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, sai ya rage tsakaninsa da wutan nan ba abin da ya rage face zira'i ɗaya. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya gabata a kansa cewa an rubuta sunansa a cikin 'yan aljanna. Fa ya'malu bi amali ahli aljannati, a ƙarshen rayuwarsa sai ya tuba daga duk abin da yake yi, sai ya dawo, sai ya gyara ɗabi'unsa da halayensa, ya aikata aiki irin na 'yan aljanna, fa yadkhuluha, sai ya shiga aljanna. Bukhari ya fitar da hadisin kitabu a hadisul anbiya, babu khalqi adama salawatullahi wa salamu alaihi wa zurriyatihi, hadisi lamba 3332. Muslim, kitabul qadar, babu kayfiyati khalqil adami fi batni ummihi wa kitabatihi, hadisi mai lamba 2643, hadisi ne wanda yake Bukhari da Muslim. To wannan akwai abin tsoratarwa a ciki, amma abin da zai kwantar mana da hankali, alhamdulillah, wani hadisi shi kuma da aka samu wanda zai gusar mana da wannan tashin hankalin da wannan tsoron. Hadisan da manzo Allah yake cewa innar rajula la ya'malu bi amali ahli aljannati fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli an-nar. Mutum zai yi ta yin aiki da irin aikin 'yan aljanna a cikin abin da yake bayyana wa mutane a zahiri, amma kuma shi dan wuta ne, shi dan wuta ne, amma kuma aikinsa irin na 'yan aljanna, aikin irin na 'yan aljanna a cikin abin da yake bayyana a zahiri ana gani, amma dai shi dan menene? Shi dan wuta ne. Wannan hadisin ya zo a kisar wani mutum wanda ya kasance tare da manzon Allah a wani yaƙi, wanda ya kasance mutum ne jarumi sadauki wanda yake tunkarar abokanan gaba, har ma suna cewa la yad'u shazatan wala fazatan, baya barin duk wani mutum da zai tunkare shi face sai ya gama da shi. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam haza min ahli an-nari. Duk wannan jarunta tashi sai annabi ya ce wannan yana daga cikin yan wuta, Allah ya tsare mu. To wannan sai abin ya girmama ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin ya yi musu girma ya kuma tsananta a kansu. Ta yaya wannan mutum zai kasance daga cikin 'yan wuta, alhali kuma shi ga irin ƙoƙarin da yake yi, ga irin sadaukartakansa, ga jarumtarsa a filin yaƙi? To amma an san manzo Allah baya ƙarya. To sai wani mutum ya ce wallahi la'alzimannahu, ni kuma sai na lazimce shi, sai na ga yaya ƙarshen shi zai kasance. Ma'ana sai ya sa ido a kansa. To ya sa masa ido, duk inda ya shiga yana bin sa, duk inda ya shiga yana bin sa. Ce fa asaba hadha ar-rajulu shuja sahmun, sai aka harbo wani kibiya, sai kibiya ya same shi. Da kibiya ya harbe shi, to sai fajaza, sai ya kasa haƙuri, wannan sukar kibiya din ya kashe shi. Fa akhadha sayfahu wattaka alaihi, sai ya kafa takobinsa tsaye wajen tsinin ya koma sama, sai ya ɗora ƙirjinsa a kai, sai ya danna, sai da takobin ya fita ta baya. Ya ɗora takobin a kan ƙirjinsa, ya hau kan takobin har sai da takobin ya fita ta bayansa. Mutumin yana kallo. Da gari ya waye sai ya sammako wajen manzan Allah, yana zuwa ya ce ashhadu annaka rasulullah, ce na shaida tabbas kai manzan Allah ne. Annabi ya ce wa bima, da me ka fahimci haka? Qala, sai ya ce inna ar-rajula alladhi qulta innahu min ahli an-nar, mutumin nan da kace dan wuta ne, fa'ala kaita wa kaita, ai ga abubuwan da ya faru da shi. To sai manzon Allah ya ce ai haka lamarin yake, innar rajula la ya'malu bi amali ahli aljanna fi ma yabdu lin-nas wa huwa min ahli an-nar. Mutum zai ta yin aiki irin na aljanna a zahiri, a cikin abin da yake bayyana wa mutane, amma kuma shi dan wuta ne. Bukhari ya fitar da hadisin Kitabul Maghazi, babu ghazwati Khaybar, hadisi mai lamba 4202. Muslim, Kitabul Iman, babu ghilzi tahrimi qatl al-insani nafsahu, hadisi mai lamba 112. Hadisi ne Bukhari da Muslim duka sun fitar da shi. Wannan abin da yake faruwa shine a zahiri mutum zai ta yin aiki irin na aljanna, sallah, azumi, sadaka, zakka, aikin haji da sauransu, a zahiri, ayyukan zahiri. Amma a cikin zuciyansa akwai wani sirri, mummunan sirri da yake ɓoye a zuciyansa, wanda ba wanda ya san shi sai Allah.
To wannan abin da yake ɓoye a zuciyarsa, mummunan sirrin da yake ɓoye a zuciyarsa, to shine abin da zai jefa shi cikin hallaka a lokacin da ya samu kansa a wani mawkifi mai tsanani ko mai kunci, lokacin da ya zo wani matsayi, wata matsaya mai kunci, mutuwa ta gabato, sai wannan abin da yake cikin ransa sai ya masa tasiri, sai ya wani aiki irin na 'yan wuta sai ya hallaka, sai ya wani aiki irin na 'yan wuta sai ya mutu akan wannan aikin. Don haka abin da yake nufi, mutum sirrinsa, abin da ya ɓoye a zuciyansa na sirrinsa yakan yaudare shi a lokacin mutuwarsa. Ka ɓoye sirri a ranka, ba wanda ya sani, a zahiri kai mutumin kirki ne, sai ka zo mutuwa sai wannan sirrin ya yaudare shi, bari in riƙa yi abin nan, sai abin nan da damiri na ga'ib. An gane, ya ɓoye wani mummunan sirri a ransa, ba wanda ya sani, a zahiri mutumin kirki ne, sai ya zo mutuwa sai wannan sirrin ya bayyana, saboda akwai wani mummunan al'amari a cikin zuciyarsa. Wannan shi yasa ya zama wajibi mu tsarkake zukatanmu, ya zama kuma a koyaushe zukatanmu a tsarkake suke, mu wanke su, mu tsaftace su. Wallahi baka san wace guba bace za ta yi maka tasiri lokacin mutuwa ta sa mutum ya yi mummunar cikawa. Tsaftace zukatanmu. Abin lura ɗin fa ba kawai yawan sallah ba, kawai a ganka kana yawan sallah a masallaci ko yawan azumin farilla da na nafila, yawan sadaka da sauransu, ba shine abin dubawa ba. Idan kana yin waɗannan abubuwa amma zuciya a rushe, to ba kai koyi ba. Domin kowane mutum zai iya yin sallah ya ma kyautata ta fiye da taka, tafi taka kyau, domin aiki ne na gaɓoɓi. Amma a inda gizon yake saƙa, zuciya. Abin lura shine me a zuciyarsa. Muna roƙo Allah ya tsarkake mana zukatanmu. Haka wajibi ne mu riƙa lura da al'amarin zuciya da kuma ƙoƙarin gyara zuciyar nan, da riƙa cire munafirci daga cikin zukatanmu. Babbar illa ita ce munafirci. Mutane ba su ma san menene munafirci ba, ba san menene munafirci ba. Duk wanda ya zamo zahirinsa saɓanin baɗininsa, munafiki ne wannan. Ya zamo kana fushi da wani al'amari na Ubangiji, kana ƙiyayya da wata doka ta Allah, kana ƙin wata sunna ta manzan Allah a zuciyarka, ba ka so, amma a zahiri ba haka abin yake ba, amma a zuciyanka kana ƙiyayya da wannan sunnar, ba ka santa, amma kuma a zahiri ba ka nuna haka. Wannan munafirci ne, wannan munafirci ne. Ƙiyayya da addinin Allah a ɓoye, amma a zahiri kuma ka nuna kai masoyin addinin ne. Ƙiyayya da manzan Allah a zuci, a zahiri ka nuna masoyin manzan Allah kake, amma a zuci kana ƙinsa. A zahiri kai masoyin Ƙur'ani ne, a zuci kana ƙinsa. A zahiri kai masoyin Allah ne, a zuci kana ƙinsa. Wannan shine abin da ake cewa munafirci i'tiqadi. Akwai kuma munafirci amali, irin saba alkawari, cin amana, ƙarya da sauransu. To wannan munafircin yana da illa, kuma tasirinsa yakan bayyana a daidai lokacin mutuwar mutum. Haka shakka, mutum ya zama yana kokwanto. Da yawa mutane suna ɗauke da shakka a cikin zakatansu, musamman masu bibiyar 'yan bidi'a. In dai kaga mutum ya rakkaza yana bin 'yan bidi'a, yana sauraron 'yan bidi'a, kai ga ka jahili ba malami ba, amma kuma ba ka da abun sauraro sai malaman bidi'a, to sai ka same shi da shakka a zuciyarsa, kuma shakkan nan za ta yi masa tasiri lokacin mutuwarsa, domin za su jefa masa wani abu na shakka. Wallahi zai fara shakkar hadisan manzan Allah, zai fara shakkan sahabban nan na manzan Allah, zai fara shakkar matan manzan Allah, zai fara shakkar game da samuwar Allah ma, sai ya riƙa shakka a kansa. Sai zuciyarsa tana anya bayanin nan na mutumin can da ya ce anya ko sahabban nan anya. Sai ka ga wannan ya sawa mutum shakka, sai ka ga mutum yana shakku game da wasu al'amurra na musulunci. Lalle yana sallah, yana azumi, yana komai a zahiri fi ma yabdu walin nas, amma zuciyarsa tana cike da shakka. Wallahi wannan shakkar sai ta yi masa tasiri lokacin mutuwarsa, sai ta yi masa tasiri, mummunan tasiri. Haka irin su hasada, gaba, alghil, mugun kulli, alhiqd, kullatar wani musulmi a zuciya. Duk wannan guba ce da take cikin zakatan bayan Allah, wanda zai yi musu tasiri a rayuwa, yana gurɓata zuciyar. Kuma zuciyar ita ce in ta gyaru komai na mutum ya gyaru, in ta lalace kuma komai ya lalace. Wa'annan abubuwa da na ambata, munafirci, shakka game da addini, hasada, kullatar wani a rai, wannan duka ɗabi'u ne na Yahudawa, ɗabi'un Yahudawa ne.
Sun fi kowa tsananin gilli, musamman akan masu imani. Bai dace mutum ya yarda da wata ɗabi'a irin ta Yahudawa a cikin zuciyarsa ba. Haka munafirci ɗabi'arsu ce. Bai dace mutum ya yarda da wani abu na munafirci a zuciyarsa ba. In za ka yi addinin ida gaske, in ba za ka yi ba kawai ka bari ka tai kai sharholiyar. Amma in addinin za ka yi, ka yi shi da yaƙini, ba munafirci ba shakka. Za ka dai abin da ya fi komai muhimmanci, mu kuɗaitu game da gyaran zakatanmu, mu kalli tasirin gyaruwar zuciya. Lokacin da wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana yawan shan giya, ana kawo shi, manzon Allah yana masa haddi. Da aka kawo shi wata rana, sai wani sahabi ya masa Allah wadarai, ya zage shi, ya ce wannan mutum an yawaita kawo shi wajen manzon Allah yana masa ukuba, cir da kai. Sai manzon Allah ya ce ku daina la'antarsa, ku ce ku daina, la tal'anuhu, fa wallahi ma alimtu illa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Wallahi ba abin da na sani face shi yana son Allah da manzansa. Subhanallah, yana son Allah da manzansa. Ka duba ka ga tsarkin zuciya. Zuciyansa nafsuhu al'amara bisu, ran saboda take al'amaratu bisu, wa ma ubarru nafsi inna nafsa la'amaratun bisu.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا من رحم ربي.
To wannan rai wadda take al'amara bisu, ita take tunzura shi ya je ya sha giya, ta sa masa sha'awa ya sha giya, amma zuciyarsa tana cike da son manzon Allah, tana cike da son Allah da manzon Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce su daina la'antarsa, ba abin da ya sani a kan face mutum ne da yake son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan soyayyar ta Allah da manzansa za ta yi masa tasiri, zai daina shan wannan giyar. Amma da tasirin ya saba da ita, ya yi mata mugun sabo, sannan kuma ga nafs al'amara bisu tana tunzara shi, kar ku la'ance shi. Soyayyarsa da Allah da manzansa za ta taimaka masa, wanda kuma ƙarshe sai daidai na shan wannan giyar. Ashe duk abin da ake lura da shi shine zuciya. Wajibi ne akan mu kwaɗaito wajen gyara zakatanmu, domin wannan shine abin da yake wajabta samun husnul khatima, shine zai sabar mana da kyakkyawar cikawa. Shi yasa Allah ta'ala ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku mutu face kuna musulmi. Ƙarin bayanin da nace zan yi shine akan idan aka yi itlaqin kalmar al-iman, to tana kunsar al-islam. Idan aka yi itlaqin kalmar al-islam, ita ma kuma tana kunsar hadda al-iman. In sun zo tare, to sai al-islam ya ƙunshi ayyukan zahiri, al-iman shi kuma ya ƙunshi ayyukan baɗini. Dalili kuma shine faɗar manzo Allah, wa man tawaffaitahu minna fatawaffahu alal iman. Shi al-islam inda al-itlaq yadkhulu fihi al-iman, ya kai itlaqin islam, imani ma yana shiga. Amma in an hada su, islam amalul jawarih kenan, islam yana kunsar ayyukan gaɓoɓi, al-iman shi kuma amalul qalbi, yana kunsar ayyukan zuciya. Kamar yadda wani daga cikin magabata as-salafu salih yake cewa al-imanu sirrun wal islamu alaniya. Yace al-imanu sirrun, shi imani sirri ne, abu ne da yake ɓoye a rai, amma al-islamu alaniya, musulunci shi kuma al-islam shine ayyukan zahiri. To wanda zai iya kalubalantar ka ya ce to me zaka faɗa game da faɗar Allah ta'ala da ya ce fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin, suratul Zariyat daga 35 zuwa 36. Allah ta'ala ya ce fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minina, sai muka fitar da waɗanda suka kasance a cikinta, a wannan alƙaryar, na masu imani. Fama wajadna fiha, ba mu samu ba a cikin wannan alƙaryar, ghaira baitin, in banda gida guda ɗaya lak, min almuslimina, na musulmi. To wannan zahirinsa zaka ga annal iman wal islam shay'un wahid, ana nuna da imani da musulunci abu ɗaya ne, tunda an ce minal mu'minin, su wannan mu'minin din su ne masu gidan. Sai aka ce kun fama wajanna fiha ghaira baitin minal muslimin, maimako a ce ghaira baitin minal mu'minin, sai aka ce ghaira baitin minal muslimin. Anan kamar yana nuna al-mu'minin da kuma al-muslimin sun zo tare, kuma duka suna nufin abu ɗaya. Akwai wanda suka yi hujja da wannan a matsayin wato rushe waccan ka'ida da muka faɗa da farko. To abin da malamai suke cewa, amsar da za a bayar a nan shine gidan ba duka ya fita ba.
Ana magana ne akan Annabi Lut. Gidan ba duka ya fita ba, wanda suka fita su ne muminai da suke cikin gidan. Muminan cikin gidan su ne suka fita daga cikin wannan alƙaryar lokacin da za a hallaka ta, mutanen Annabi Lut. Amma matarsa kafira ce, ita bata fita daga gidan ba, amma gidan da take ciki gida ne na musulunci. Gidan da take ciki gida ne na musulunci, amma ita bata fita ba tare da muminan. An gane? Sannan kuma a yayin da take tare da su bata nuna musu ita kafira ba ce, ba su gane ba ita kafira ce, bata nuna musu ba. Wani zai iya cewa to ya gaya maka ba su gane kafira ba ce? Allah ya faɗa, ya ce daraballahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Allah ya ce Allah ya buga misali ga waɗanda suka kafirta, misali na imra'ata nuhin wa imra'ata lut, matar annabi Nuh da matar annabi Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, su biyun sun kasance ƙarƙashin wasu bayi guda biyu nagari. Fa khanatahuma, sai suka yaudare su, ma'ana suka zo musu da riga a matsayin su musulmi ne, amma su ba, dan in sun gane su ba musulmi ba ne, ai ba za su zauna da su ba. To mata annabi Nuhu, malaman tafsiri suka ce sai ya gama wa'azi sai ta zo da mari a hannunta, ta ce ba ku ga na gidanmu ba? A ce ai yanzu yayi wa'azi ya wuce. Kai ku daina kama zancen shi, ai ba da hankali, daga mari ya kubuce, ba da hankali. Mutane sai sun yi imani da abin da ya faɗa, da ta zo ta faɗa sai su yi watsi da abin da ya faɗa. A ashe ma mahaukaci, gaske muka ji ya ce a bar su Lata, gaske muka ji ya ce abin nan a bar su abin nan ba Lata ba, mai sunan shi, Wuddan wasu wa'an wala ya kusa ce a bar wa'annan manyan tarsu. Haba, mun ban san daga turu yake, daga mari ya fito. To haka take yaudaransa. Ita ko mata annabi Lut, idan aka yi bakin maza a gidan shi, in dai da rana ne sai ta kunna hayaki, inda daddare ne sai ta kunna wuta. Da an ga wuta bal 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 an san an yi baki. Shi yayi baki daga ɓoye ba wanda ya gansu, kawai sai ga katta na ta shigo masa cikin gida, bai san ya aka yi suka san baki sun shigo ba. Ashe ita ce take musu sanyi, inda rana ne ta kunna hayaki, inda daddare ne ta kunna wuta. Ba su gano ta ba. Allah ya ce fa khanatahuma, kaga ba su san cewa kafirai ba ne, yaudaran su suka yi. To kaga ashe gidan gida ne na musulunci, shi yasa Allah ta'ala ya ce ghayra baitin minal muslimin. Ba mu samu wani gida a cikin wannan alƙarya ba in banda gida guda ɗaya na musulmi. Amma shi imani ba na mutanen gidan duka ba ne. Dai aka ce baitin minal mu'minina, hadda ita ta shiga kenan. Da fatan fahimta. To ita kuma ba ta daga cikin masu imani, ba ta daga ciki. Shi yasa ita matar tasa ta kasance ba ta fita tare da shi ba, ba ta fita tare da shi ba. Dama Allah ya gaya masa da Annabi Ibrahim ya tambaya shi annabi Lutu fa ya za a yi da shi? Allah ce za mu tseratar da shi da iyalansa baki ɗaya, sai matarsa ce kaɗai za ta kasance cikin halakakku. Haka ita ba ta fita ba, da haka da halaka ta zo ta rutsa har da ita. Shi yasa gidan aka kira shi gidan musulmi, su kuma waɗanda suka fita aka kira su mai muminai, domin tsagwaron muminai da suka fita. Da haka kaga ashe kowanne yana da ma'anansa daban. Da haka dai ka'idan tana nan, ka'ida wadda take sahiha, annal islam wal iman yakunani mutaradifaini, suna zama masu goya wa juna baya, suna kasancewa yakunani kuma wa yakunani mutabayinaini, kuma suna kasancewa masu bayar da ma'ana daban-daban. Suna kasancewa mutaradifaini idza iftaraqa, in an raba su to sai su zama mutaradifaini, kowa sai ya janyo dan uwansa. In an raba su to sai musulunci ya ƙunshi hadda imani, shi ma in imanin ne sai ya ƙunshi hadda musulunci. Amma in an kawo su tare to kowa sai ya ci gashin kansa. Musulunci yana nufin ayyukan zahiri, imani yana nufin ayyukan baɗini. Allah ta'ala ya ce qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Al-a'rab mutanen ƙauye, lokaci ya kare, bari in karasa. Larabawan ƙauye suka ce amanna, mun yi imani. Allah ya ce qul lam tu'minu, ka ce a'a ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, sai dai ku ce a mun musulunta, mun musulunta. Kaga ashe musulunta daban, imani daban, wani al'amari ne da yake bayyane. Zaka dai a taƙaice Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, haqqa tuqatihi, gaskiyar kiyayewarsa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku mutu face kuna musulmi. Anan za mu tsaya saboda lokaci yayi.
Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Kar mu manta da gudunmuwar Sunna TV. Wannan sanarwar da muke har na 'yan waje, na ji kun yi shiru, har da 'yan ƙasar waje, har da 'yan ƙasar waje masu bibiyar mu, wanda yake da abin da zai taimaka sai ya aiko, insha Allah za a haɗa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.